Bismillahir Rahmanir Rahim. In ba ni kashi na 9. Cikin tsaka da tunani ta ji mutum ya zauna kusa da ita. Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi kafin ma ta wani yunƙuri ya ɗaura kanshi akan kafaɗarta yana turo baki. Ya ce, "I'm hungry." Ya magana yana lullumishe ido. Tsabagen tsorata ya sa ta tura kanshi daga kafaɗarta. Ta tashi daga kan gadon da sauri tana nishi. Ta ce, "Bari na ɗauko ma abinci." Ta hanyar ƙofa tashi yayi da sauri ya biyo ta. Salati ta yi a tsorace ta ce, "Inna lillahi, dan Allah ka zauna, abinci zan ɗauko ma." Maki mata kafaɗa ya hawaye na sake taruwa a idanun shi. Sake ruɗewa yayi ta yi dan da zaran ya fara kuka zai tona mata asiri. Jarumta ta yi ta ɗaura hannunta akan bakin shi ta rufe mai baki. Da sauri ya ware manyan idanun shi ya kalle ta. Murmushi ta mai ta ce, "Yauwa, yaya ma sunanka?" Ta yi maganan tana jan hannunta daga bakin shi. Da sauri shi ma ya mata murmushi da ya wani irin ƙara ma fuskar shi kyau. Ya mata fari da ido a shagwabe ya ce, "Adil, but Pete used to call me Din." Yanda ya magana was damn mesmerizing. Da sauri ta kawar da kai ta ce, "Okay, mu je ka zauna. I will bring food and paracetamol for you, okay?" Ta yi maganan tana nuna mai saman gado. Zama ya akan gadon yana riƙe hijabin ta ya turo mata baki tare da miƙa mata kafar shi ya lankwasar da kai a shagwabe ya ce, "Remove this shoe from my leg, I'm tired." Kallon shi ta yi kafin a hankali ta tsuguna ta warware igiyan ta cire mai takalmin ta ajiye. Ya miƙo mata ɗayan kafan ta cire mai shi ma ta ajiye. Duk yana kallon ta ya ce, "Will you come back?" Yi ta kamar bata ji shi ba. Ta share shi ta miƙe tsaye za ta wuce. Fisgo ta yayi da ƙarfi a tsorace ta juyo saura ƙiris ta faɗa kan shi. Ta cije da ƙyar ta kalle shi. Marmar da ido kamar zai yi kuka ya ce, "Will you come back? Don't leave me again, please." Kaɗa mai kai ta yi da sauri ta ɗauke kai. A hankali ya sake ta ya washe mata baki. Ya yi tafi ya ce, "Yeah, I'm happy." Juyawa ta yi ta wajen durowa ɗakin ta jawo don ta ga kaka na yawan zuba makulli a durowoyin wajen. Duk yana bin ta da kallo kamar zai cinye ta da idanu. Wani makullin kwaɗo ta ɗauka ta ɓoye ta hanyar rufe hannunta ta maida durowa ta hanyar ƙofar ɗakin ta. Ta cire sakata ta ɗan waigo haɗa ido suka yi har lokacin kallonta yake ya washe mata baki. White teeth ɗin shi suka fito. Da sauri ta fita daga ɗakin ta tsaya ta rufo ɗakin a hankali gudun kar ta tashi kaka. Ta ɗauki ta saka sannan ta yi hanyar falon ta ɗau kulan tuwonta da miya sannan ta yi hanyar dogo kujerar kaka ta ɗau kwalin paracetamol ɗin kaka da ke ajiye a wajen ta buɗe ta ciro sachet guda ɗaya ta maida ta rufe ya ijiye. Ta kwashi kulan ta yi ciki. A gaban ɗakin ta ta tsaya ta ijiye kulolin a ƙasa sannan ta sa key ta buɗe kwaɗo ta buɗe ƙofa ta kwashi kulan ta shiga ciki tana kallon fuskar Adil ganin yadda yake kwance kan gadonta ya lumshe ido. Ajiye kulan ta yi ta rufe ƙofar ta saka sakata sannan ta ɗau kulan ta yi wajen gadon ta ajiye a ƙasa tana kallon shi yanda yake numfashi a hankali a hankali yana bacci. Yayi wani irin kyau kaman ba shi ne mara lafiya ba. Da sauri ta daina kallon shi don sosai fuskar shi ya cika mata ido. A hankali ta kai hannunta da ke rawa sosai ta buga katifar, muryarta na ɗan rawa ta ce, "Adil, Adil." Ko motsi bai ba, bacci ya gaba da shi sosai. Kallon shi ta yi ta kafe shi da idanu. Haka nan ta ji tana jin wani irin tausayin shi. A hankali ta miƙe tsaye ganin yayi bacci ya sa ta wajen sif ta buɗe sif ɗin tana kallon jerin ninkakkun kayanta da ke ciki. Wani simple free doguwar rigar atamfa ta ɗauka ta mai da sif ɗin ta rufe ta hanyar bayi. Sake juyawa ta kalle ganin har lokacin baccin shi yake yasa ta buɗe bayin ta shiga ta garƙama sakata. A hankali ta cire hijabin ta da yayi duku-duku ta saka cikin wani empty bucket. Ta zara kayan cikinta ma duk ta sa a botikin sannan ta fara wanka. Wankan ta yi sannan ta tsane jikinta ta ɗau doguwar rigar da ta shigo da shi ta saka ta yi alwala sannan ta buɗe ƙofar a hankali ta fito har lokacin bacci yake. Sif ta buɗe ta ciro wani hijabin ta ɗaukan dadduma ta fara biyan sallolin da ake binta. Sai da ta gama sannan ta cire hijabin saboda zafin da take ji sosai. Ta ijiye hijabin akan dadduma ta juya ta kalli Adil da har lokacin ke bacci sosai. A hankali ta matsar da hijabin saman dadduman ta kwanta ta ɗaura kanta kan hijabin da ta yi filo da shi. Tana kallon shi zuciya tana tambayar ta ya za ta yi da shi, ta ina za ta fara neman gidansu, ta yaya za ta fitar da shi daga gidansu ba tare da an gan shi ba. Idan aka gan shi me za ta ce ma Abba, mama, kaka da ya faru? Yaya ma za ta yi da wannan babban mutum ɗin? Ko dai to ta kai shi asibiti ne a duba shi? To ta ina za ta samu kuɗin? Yaya za ta yi ta nemo gidansu yanzu? Ta kai kusan 10 minutes tana kallon shi tana tunane-tunane kafin a hankali ta juya mai baya cikin magagin bacci ta kwanta ta Ta hannun damanta. Wani wahalallen bacci ya gaba da ita. Kamar a mafarki ta ji ana mata kuka a wuya, ana buga mata ciki, ana shurinta da kafa a hankali. Da ƙyar ta iya buɗe idanunta cikin bacci. Ta ɗan jiyo, Adil ta gani ya kwanta a gefenta, ya cusa kanshi a wuyanta yana mata kuka sosai. Baki ɗaya hawayen shi na bin wuyanta, som na bi har cleavage ɗinta. Hannun shi na kan cikinta yana bubbuga mata shi yana kuka sosai. Ta wani irin tsorata ta fara tura kanshi daga wuyanta, bakinta har rawa yake yi. Ta ce, "Ɗaga ni, menene? Me kake so? Please ɗaga ni, ka tashi daga jikina, I can't breathe." Maƙe mata kafaɗa yayi ba tare da ya tashi ba. Cikin kuka sosai ya ce, "I'm hungry, my stomach hurt." Ture shi ta yi da ƙarfi ta ce, "Na shiga uku, don Allah ka ɗaga ni, ga abincin ka can." Sake maƙe mata kafaɗa ya, cikin shi na murɗawa don har kukan cikin tana ji. Dan kwantar da murya ta yi ta ce, "Look at your food there, please ɗaga ni." A hankali ya ɗaga ta ya kalli fuskar ta. Jin yadda ta yi magana muryar tana rawa sosai kamar tana kuka, hawaye ga tana sharewa. Ware ido yayi sosai kamar ɗan yaro, sai kuma ya fashe da kuka mai ɗan ƙara ya ce, "You are crying, why?" Da sauri ta tashi daga kwancen gudun kar kaka ta ji shi. Ta share fuskar ta da bayan hannu, ta ƙaƙalo murmushi ta mai ta ce, "Ka gani, ni ba kuka nake yi ba." Haɗiye kukan yayi ya kalle ta irin kallon da gaske mu gani. Murmushi ta saka mai, hakan yasa shi ma ya sakin mata murmushi mai kyau sosai. Yana ƙara kama cikin shi da ya ji ya murɗa mai. Da sauri ta tashi ta ɗauko mai abincin. Ganin yadda ya ta kawo gaban shi, ta buɗe kulan tuwon shinkafa ne da miyan dry kuɓewa. Ta kalle shi yanda yake binta da kallo, ta nuna mai kulan ta ce, "Eat." Kallon abincin ya yi, sake kallon sannan ya yatsuna fuska kamar yadda yara ke yi ya ce, "What is this? I want rice with meatballs. I want yam frittata. I want smoked prawns." Zaro ido ta yi ta kalle shi, don wallahi wasu abincin ma da ya kira bata san su ba. Hakan yasa ta buga uban tagumi, ta lankwashe kafa tana kallon shi. Inda a ce za a gwada jinin ta yanzu sai an ga ya hau, don wallahi fargaban gobe take yi. Kukan shi ne yasa ta ɗago kai da sauri ta kalle shi sosai, ba ta tausayi, don a yanda yayi gaskiya bai san abincin ba ne. Da sauri ta ce, "Zaka ci biskit to?" Gyaɗa mata kai yayi yana neman faɗowa jikinta. Da sauri ta tashi ta buɗe zip ɗinta can saman kayanta, ta ɓoye biskit ɗin saboda kar Ihsan ta gani ko Zainab. Ta ɗauko guda biyu ne shortbread biscuit, ta dawo ta zauna a gaban shi ta miƙa mai. Karɓa yayi da sauri yana murmushi yana kallon ta, sannan ya buɗe ɗaya ya ijiye ɗaya a gefe, ya sa hannu ya ciro biskit ɗaya, ya ɗago kai da sauri ya kalle ta. Kai mata ɗayan bakin ta yayi, da sauri ta kalle shi. Murmushi ya mata yana wani irin kallon ta kamar wani mai lafiya. Ya ware mata manyan idanuwan shi da ke cike da bacci, gashin idon duk sun tattare saboda lema-leman ruwan hawaye. Ya ce, "Eat, my wife." Ye zaro ido ta ta kalle. Fari ya mata da ido yana buga mata biskit ɗin a lips kamar yana shafa mata jan baki. Ya ce, "Eat." Ha ha ham. Ya magana yana buɗe mata baki kamar yadda ake ma small baby ya ci abinci. Dan murmushi ta ganin yadda yake buɗe mata baki. Ba ma ta san lokacin da ta saki murmushin ba saboda yadda ya yi magana, dan har ya sa ta manta da fargaban da ke ciki na gobe. A hankali ta sa hannunta ta karɓi biskit ɗin daga hannun shi, ta kai bakin shi ta yi murmushi ta ce, "Kai ka ci, kai ne ke jin yunwa. Eat." Buɗe bakin yayi da sauri kamar jira yake ya balli kaɗan, yana ci yana kallon ta. Lumshe ido yayi yana tauna, sai kuma buɗe idon ya kalle ta. Suka haɗa ido, ya ce, "Is very sweet." Ya fisge ragowar ɗaya da ya rage daga hannunta ya kai bakinta ya ce, "Eat, my wife." Dan kallon shi ta yi, dan duk idan ya ce "my wife" sai gabanta ya faɗi. Ta ɗan balli kaɗan, da sauri ya tura sauran bakin shi, ya taso ya dawo kusa da ita. Kamar an jeho shi ya kwanta, ya ɗaura kan shi kan cinyarta yana cin biskit ɗin yana kallon ta yana mata murmushi sosai. Wani irin farin ciki yake ji idan ya kalle ta fiye da misali, don ko damuwa da su mami ma bai yi ba. Shi kawai baya son ta bar shi ko nan da can. Tagumi ta buga ita ma tana kallon shi tana tunani sosai. Maganar shi ne ya dawo da ita daga duniyar tunani, ya ce, "Water." Pure water ɗaya ta ɗauko ta miƙa mai. Tashi ya zauna ya karɓa yana kallon ruwan yana jujjuya wa, dan bai taɓa shan irin wannan ba. Ganin haka yasa ta karɓi ruwan ta buɗe mai ta kai bakin shi. Da sauri ya kafa baki tare da ɗaura hannayen shi kan nata, ya ƙara riƙe ruwan da kyau yana sha. Wani irin sanyi ta ji har brain ɗinta. Da sauri ta lumshe ido. Sai da ya kusa shanye ruwan sannan ya janye kai yana murmushi yana kallon ta. Dan murmushi ta ita ma, ta ɗauke kai ta ɗau murfin kulolin abincin tana rufewa. Ta ce, "Je ka kwanta a kan gado." Maƙe mata kafaɗa ya nuna mata kan da duman da ta kwanta a kai ɗazu, yana turo mata baki ya ce, "Let's sleep there." Kallon shi ta yi, sai kuma ta cusa kanta kan kafarta ta yi shiru. Abin duniya ya mata yawa. Wannan wani irin kaddara ne ta haɗu da shi? Shi ma shiru ya yi.
Yana kallon ta duk sai ya ji wani iri kamar bai da lafiya saboda yadda ta kifa kai ta kallon shi. A hankali ya share hawayen da ya zubo mai kamar maraya, ya kwanta a ƙasa a gefen ta, ya jefar da ragowar biskit ɗin da ke hannun shi, yana kallon ta yana lumshe ido yana goge hawaye. A hankali kamar matsoraci ya dafa kafaɗar ta ya kira sunanta, "My wife." Tura hannun shi ta yi cike da masifar da ta daɗe bata yi irin shi ba, don ta gaji da yanda yake taɓa ta. Ya ce ta ce, "Leave me alone." Ta ture mai hannu ta sake mai da kanta kan gwiwa. Matsawa baya yi a tsorace yana kallon ta, ya saki kuka a hankali yana share ido da bayan hannu. A hankali ya kwanta a ƙasa a wurin yana kuka sosai yana kallon ta. So kawai yake ta ɗago kai ta kalle shi. Haka bacci ya sake ɗaukan shi kamar zai yi ihu. Sai ta ji shi shiru sannan ta ɗago kai, idanunta sun yi jajir, ta kalle shi sosai, ta ji wani irin tausayin shi yanda ya duƙunƙune kamar wani maraya. Zanin lulluɓanta ta jawo ta lulluɓe shi da shi, sannan ta tashi ta hau kan gadon. Ko minti 2 bai ƙara ba wani bacci mai nauyin gaske ya awon gaba da ita. Wuraren ƙarfe 5 na asuba kaka ta zo ta buga ƙofar ta, "Hamida, Hamida, ko ba za ki tashi ki sallah ba ne iye yar nan?" Da ƙyar ta iya buɗe ido cikin bacci ta kalli inda take kafin ta kalle shi, ganin har lokacin yana ƙasa bacci yake yi sosai, ya dukunkune kamar mai jin sanyi, yasa a hankali ta ce, "Na tashi ina kan darduma ne, kaka." Ƙofa kaka ta yi ta wuce ɗakin ta tana masifa, ta ce, "Yau ba za ki zo ɗakin nawa mu yi tare ba? Kya ji da shi mai baƙin hali." Ta hau kan darduma ta kabbarta sallah. Yunƙurin tashi ta daga kan gadon ta kasa, ta ƙara komawa ta kwanta. Wani banzan bacci ne ya ƙara tafiya da ita don ta mugun gaji, gashi bata yi baccin kirki da daddare ba saboda Adil ɗin nan. Wuraren 7 ta iya farkawa daga baccin da ƙyar. A hankali ta karanto addu'an tashi daga bacci, ta buɗe idanunta a hankali tana kallon windo ɗakin yadda rana ya hasko har zuwa tsakar ɗakin ta. Tashi zaune tana dafa zanin katifar gadon, abu ne ta ji ya soke mata hannu, hakan yasa ta kalli gefenta da sauri. Ledan biskit ɗin da ta bashi jiya ne ta gani ya ninninke ya maida shi super flower. Da sauri ta ɗau ledan biskit ɗin tana juya tana kallo, ta ɗan yi murmushi ta miƙa hannu za ta ijiye, idanunta suka sauka akan yar takarda akan gadon. Da sauri ta ɗauko ta juyo da fefa, zanen fuskar mutum ne yana kuka, sai ya rubuta "Sorry my wife" a gefe. Dan murmushi ta yi sai kuma ta taɓa baki, ta jiyo da kai da sauri don ta kalli inda yake, ta ga ba shi a wurin. Da sauri ta miƙe tsaye tana kalle kallon ɗakin, ganin ba shi yasa ta yi ƙofar bayin ta tsaya ta knocking har sau biyu. Jin ba a amsa ba yasa ta buɗe ƙofar da sauri ta leƙa, amma babu kowa cikin bayin. Da wani irin sauri ta hanyar ƙofar tana karanto addu'a a ranta, ta kalli sakatan da ta saka, ganin babu sakata ko ɗaya yasa gaban ta yi wani irin mugun faɗuwa. Juyowa ta yi ta kalli tsakar ɗakin, ganin har lokacin akwai sneakers ɗin shi a ƙasa yasa ta ji cikin ta ya wani irin yamutse ya ƙulle sosai tsabagen tsoro. Kamar daga sama ta ji kaka ta ja wani dogon ihu ta buga uban salati, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, Sama'ila, Sama'ila!" Ta kwala ma abban su kira. A ruɗe ta dafa kirjinta da ke neman tarwatsuwa ya daina aiki, ko ina na jikinta na rawa. "Jama'a, gardi a sasa na, ku fito, Sama'ila!" Karan buɗe ƙofar sassan kaka ta ji, sai kuma ta ji muryar abban su ya ce, "Lafiya?" Bai ƙarasa ba ta ji yayi shiru. Muryar mama ta ji ita ma bayan ta turo ƙofar sassan a ruɗe ta ce, "Umma, lafiya?" Ji ta yi gabaki ɗaya jijiyoyin jikinta sun daina aiki tsabagen wani irin shegin tsoro da fargaba da suka darama zuciyarta. A hankali take matsawa tana jin kafarta da suka mata wani irin nauyi sosai tana komawa baya. Maganganun da ta ji a falo da tsabagen tsoro yasa dam ta ma kasa gane me ake cewa, yasa ta sanya hannunta akan bakinta tana ƙoƙarin taushe wani irin kukan da ke shirin kubce mata. Tura ƙofar ɗakin ta aka yi da ƙarfi, suka haɗa ido da Adil. Da gudu Adil da ke sanye da dogon wandon shi da farin singlet ya shigo ɗakin, hannun shi duk ruwa kamar yayi wasan ruwa. Da gudu ya yo wurin ta kafin ma ta yi yunƙurin matsawa, ganin kanta ya shige bayan ta ya riƙe ta gamgam ya saka mata kuka a wuya, ƙirjin shi na bugawa sosai. Daidai lokacin su Abba suka buɗe ƙofar ɗakin suka shigo. Da sauri ya ɗaga hannun shi yana riƙe ta ya nuna mata su kaka ya ce, "My wife, see these people, they are scared, suna ta kallo na, I'm scared, hide me." Ya magana yana ƙara komawa bayan ta, hannun shi duka biyu akan cikin ta ya riƙe ta gam. Cikin tsananin tashin hankali ta fara ƙoƙarin tura shi daga bayanta da ƙafarta take, amma ya tura shi take a bayanta da ƙafarta take, amma ya riƙe ta gam ta bayanta yana maƙe mata kafaɗa, ya sakin mata kuka a hankali yana ƙara ƙanƙame ta. Daga idanunta ta yi da suka yi jajir, ta haɗa ido da su kaka.
Abba, Mama da su Zainab da duk sun kasa magana, sun yi suman tsaye, sun kasa gasgata abin da idanunsu ke gane masu. Sai ya Faruk da ke sanye da kayan sojoji, shigowar shi gidan kenan. Ganin yadda su Abba suka shigo ɗakin kaka da gudu ya sa biyu bayan su, shi ma ya tsaya a gefen Zainab ya zuba ma Hamidan ido, ƙirjin shi na wani irin tafarfasa. Fashewa Hamida ta yi da wani irin kuka ganin yadda 'yan gidansu ke kallonta. Ta fisge hannun shi daga kan cikinta da ƙarfi, ta wani irin ture shi cikin tsananin fushi har yana buga bango. Ta ce, "Let go of me." Da sauri ta yi wajen Abba, ta kalli Abba cikin tsananin faɗuwan gaba tana kuka, bakinta har rawa yake, ta ce, "A Abba wal." Cikin wani irin zuciya Abba ya ɗauke ta da wani irin haɗaɗɗen mari da bai taɓa mata shi ba tun da ya haife ta. Ji take fau, ta yi wani irin tangal tangal, ta baya za ta faɗi tsabagen yadda marin ya shige ta. Zaro ido Adil ya yi, ya zo wajen da mugun sauri ya tare ta, ta faɗo cikin jikin shi lu kamar wacce ta suma. Fashewa da kuka sosai Adil ya kalle ta yadda take ƙoƙarin ta buɗe ido ma ta kasa. Cikin wani irin tsananin fushi da zuciya ya wani irin kalli Abba, fisge ta Abba ya daga hannun shi cikin fushi, ya ƙara ɗaga hannu zai sharara mata mari. Adil ya wani irin fisgo ta da ƙarfi ya rungume ta a cikin shi, ya ƙanƙame ta sosai. Kan shi na girgizawa sosai, jijiyoyin gaban goshin shi sun fito, idanun shi sun yi jajir. Ya kalli Abba da jajayen idanun shi, yayi wani irin ihu, ya nuna mai hannu ya ce, "Stop beating her, mugu." Ya magana yana ƙara ƙanƙame ta a jikin shi sosai da kyau, yana kuka shi ma kamar yadda take kukan, tana neman fisge jikinta daga nashi don wani irin bala'in yake ƙara jefa ta. A zuciya Faruk ya zo zai wuce, Abba ya damƙo Adil, Abba ya riƙe mai hannu cikin tsananin ɓacin rai ba tare da ya ce komai ba. Daidai lokacin Hamida ta fisge jikinta daga na Adil da ke kuka sosai da ƙarfi, ta ture shi tana kuka ta ce, "Stop touching me." Ta jiyo cikin tsananin tashin hankali, da sauri ta tsuguna ta sa gwiwoyinta a ƙasa, ta haɗa hannayenta cikin kuka, bakinta har rawa yake, ta ce, "Abba, dan Allah mama." Ta kira sunan mama da jikinta yayi wani irin mugun sanyi, idanunta sun yi jajir, tana kallon Hamidan ta ce, "Mama fififi." Ta ma kasa magana tsabagen yadda zuciya take bugawa. Ta juya ta kalli kaka da ke mata wani irin mugun kallo, ta ce, "Kaka, dan Allah ki yi haƙuri, wallahi wallahi ban san ya biyo ni ba." Cikin tsananin fushi mama ta fusgo ta tsaye, ta wani irin watsa mata mari, za ta kai mata na biyun. Adil ya jawo ta da ƙarfi har mama ne na neman faɗuwa, ya ɓoye ta a bayan shi. Duk da yadda take faɗa da shi akan ya sake ta, yaƙi, ya riƙe mata hannu gam yana maƙe mata kafaɗa. Mama ta saki baki tana kallon ikon Allah yanda ya riƙe Hamidan da ya fi ƙarfinta yana ɓoye ta a bayan shi kamar wani mijinta. Cikin tsananin fushi Faruk ya kan Adil, Abba ya wani irin daka mai tsawa, ya ce, "Kar ka sake ka taɓa ɗan mutane Umar, kar ka yi kisa a gidana. Yarmu ita ta nuna mai gidan nan, ita ta shigo da shi, ita ta." Cikin fushi da ƙunar rai kaka da tuntuni ba ta yi magana ba ta nuna Hamida da ke kuka sosai a tsugunni. Adil shi ma a tsugunne a gefen ta yana kuka yana leƙa fuskarta kamar wani yaro ɗan yayi. Ta ce, "Hamida, wallahi kin cuci kanki, ba mu kika cuta ba. Inda kin san aure kike so ya kin faɗa an haɗa bikinki da na Ayush tuni. Kullum sai mutum munafinci, kina so sanar da kai ke a dole mai tsoron mutane, ke a dole ustaziya, hijabin nan biya biya har ƙasa yake sharewa, ashe iskanci kike yi." Sama'ila, ta kira sunan Abba cikin wata irin kakkausar murya tana share hawaye da bayan zaninta, ta ce, "Wallahi Sama'ila, ka ji na rantse maka da Allah, tun jiya da Hamida ta dawo bata bari na sa ta a idanuna ba. Bayan magarba yarinyar nan ta shigo gidan nan. Sama'ila, yarinyar nan da kullum ƙofar ta a buɗe yake kwana, wallahi tana shigowa jiya ta garkama ƙofar da sakata bam. Ni da ma na dinga jin motsi a ɗakin ta har da ihu da su ɓaran-ɓarama kamar ana kaukawa." Ta sake goge hawaye tana kallon Hamidan da ke kuka sosai, ta ce, "Babu yanda ban yi da ita ba ta buɗe na duba ta, taƙi, wai bacci za ta yi. Nai ta fito to ta zo ta ci abinci, ta ɗau tuwonta da ke falo, nan ma ta ƙi. Ashe tana da babban abinci ne a cikin ɗakin. Ko da asuban nan da na zo cikin buɗe min ta yi, duk da mun saba sallan asuba tare a ɗakina, ashe da kwarto ta zo. Yanzu Hamida, har gida, har sasana, har gidan mahaifinki zaki taho da namiji ki kawo shi shashi na dan kin riƙa, kin balaga, kina jin kanki sa'ar uwarki, ga kike ma kin taso ko abinda uwarki ke da shi ke ma kina da shi. To wallahi bari ku ji, na faɗa muku dukkan ku." Ta yi maganan tana gyara tsayuwa, ta dawo gaban Abba ta tsaya.
Ta nuna mai Hamida da yatsa ta ce, "Ni ce uwarka da ko Sama'ila, ni ce kuma uwar mai gidan nan. Sannan ni dai ban taɓa iskanci ba da na auri ubanka ba. Ubanka ma bai taɓa iskanci ba, sannan kai ma baka taɓa iskanci ba. Don haka ba zan taɓa yarda da wata 'yar iska a matsayin jikata ba wallahi. Ni ma ba tun yau ba. Na sha cewa Hamida ba jini na bace, don komai nata daban ne a gidan nan. Ba ga kyan nata kyanta ba." Tun da ta fara maganar mama ta kafe ta da ido, hararin ta kaka ta yi ta ce, "Kin san me nake faɗi ai, don haka Sama'ila, wallahi dole ka zaɓa, ko ni ko 'yarka Hamida. Ta tattara ta bar min gidana, ga uwarta nan ta faɗi mata waye mahaifinta, ta je can ta same shi. Daga yau ita ba 'yarka bace, don ba ma ta yi komai naka ba, da uwarta take kama kaman tai kaki. Kana ji na ko?" Wani irin rintsa ido Faruk ya, zuciyar shi na ta farfasa don sosai ya ga haukan kaka ya tashi yau. Ta fara maganganun banza. A hankali Abba cikin kwantar da murya ya ce, "Umma, ki bari an kamun shiru na ce, mara mutunci da babban yaro kawai. To wallahi ba zan bari ka zama zanin ɗaurawan mace ba." Kaka ta daka mai tsawa ta ce, "Tunda ba za ka iya koranta ba, ni zan kore ta, kuma wallahi in ga wanda ya isa ya dawo da ita gidan nan, na rantse da Allah sai na tsine masa." Ta kalli Hamida da ke kuka sosai a tsugunnan ta ce, "Ɗaukar tanki gashi nan ya ta saki a gaba yana kallo yana kuka kamar sabon maye. Ki tashi ki bar min nan, yar iska. Wato har ce mai kika yi ya dinga abu kamar dolo ko makira mai kama da uwarta. Ɗaukar can nan ki bar gidan nan kafin na bar Faruku ya kai shi lahira." Kaka ta darka mata tsawa, "Tashi ki bar gidan nan nace." Cikin fushi Faruk ya ce, "Wai ina za ta ne kaka? Ga wanda ya biyo ta ba za ku ce komi ba, kuna cewa ta bar gidan mahaifinta. Ina ke so ta je ne? Yi kun ki tsayawa ku saurari yarinya, ina kuke so ta je? Gidan uwar kaza ta." Kaka ta bashi amsa cikin tsananin ɓacin ta ce, "Nace gidan uwar kaza ta. Wallahi ka ƙara magana a nan wajen sai na maka shegen duka, na rantse da Allah. Sama'ila, ka Faruku magana ya maida ni sa'ar shi, yau zan nuna mai na isa da kowa a gidan nan dan uban shi." Ta kalli Hamida ta ce, "Tashi ki bar gidan nan. Wallahi in har bata bar gidan nan ba sai na faɗa rijiyar sasan ku, na rantse da Allah." Kin tashi Hamida ta yi, sai kuka take, ta ma kasa magana. Kanta kaka ta yo, hakan yasa ta tashi da gudu ta faɗa jikin mama tana kuka tana haki. Da ƙyar ta ce, "Mama, wallahi shi ya biyo ni, mahaukaci ne, shine ya taimake ni." A wani irin ingiza ta kaka ta har sai da ta buge su Zainab, ta fita daga ɗakin ta faɗa a ƙasa tim. Da sauri Adil ya tashi yana kuka sosai ya bangaje kaka da saura ƙiris ta faɗi, ta riƙe ƙofa ya fita. Ya ɗago Hamida da sauri yana kuka sosai, ya sa hannu ya share mata hawayen ya ce, "Stop crying, I will call police to come and arrest them. They are beat you, they are very wicked people." Hannunta ya kalla da ta gurje yana ɗan jini, ya riƙe hannun da sauri yana zaro manyan eyes ɗin shi, ya kai hannun bakin shi da sauri yana lashe jini yana kuka sosai sosai. Take kuka tana kallon shi yadda duk hankalin shi ya tashi, duk ya ruɗe. Ya cire hannun daga bakin shi ya kai hannun bakin shi yana hurawa yana kuka. Cikin tsananin fushi kaka ta ce, "Ka gani ko Sama'ila, Hamida ta dawo karuwa. Ku tashi ku fitar min daga gida." Ta ɗau tsintsiyar kwakwa da ke gaban ɗakin Hamida ta yo kansu da sauri. Adil ya saki hannunta ya ja Hamidan ya sa ta a cikin shi ya mata rumfa yana kuka sosai. Cikin turan shi da ya fi ƙwarewa a kai ya ce, "Stop beating my wife, stop, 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 mugu, mugu." Rufe shi da duka sosai kaka ta da tsintsiya tana haki yana ihu, ta ko ina take kai mai dukan, ya ki sakin Hamida. Hamida ita ma tana kuka don yadda ta kaka ke dukan shi yana kuka, har cikin zuciyar da take ji. Cikin fushi sosai kaka ta saki ɗan raguwar tsintsiyan da ya rage a hannunta ta dan duk ya katse a jikin shi, ta ce, "Ku bar min gidana, ku tashi ku bar min gidana, ku bar min gidana." Kaka ta hankaɗa shi da ƙyar ya miƙe tsaye yana riƙe da Hamidan har lokacin yana kuka. Ba a taɓa dukan shi haka a duniyan nan ba. Kaka ta wani irin tura ƙeyan shi tana dukan bayan shi, ta raka su da duka har wajen gate suka fita daga gidan. Bin su da kallo 'yan mutanen anguwan da ke waje suka yi saboda yadda kaka ke dukan. Sannan ta juya ƙofa cikin gida ta rufe gate, ta ciro wani ƙaramin makulli daga lalitarta ta kulle gate ɗin. Tana masifa tana haki ta ce, "In ga mai fita daga gidan nan yau." Ta ja kujera ta zauna a nan gaban gate ɗin tana karkaɗa kafa tana ƙoƙarin ɓallen namijin goron da ta ciro daga lalita. Sai kuma ta fashe da kuka tana nuna kanta ta ce, "Hamida, Hamida." Ta yi kwafa ta ce, "Kin makanki, uwarki kika ci ma mutunci ba ni ba." A hankali ta zara jikinta daga nashi cikin kuka sosai ta warware dan kwalin kanta da ke da girma sosai ta yafa a jikinta. Hannunta ya ƙara riƙewa yana kallo, ya sa ɗayan hannun shi ya goge hawayen da yake yi da ya ƙi daina tsiyaya. Ta ce, "You are hot."
You are bleeding. Those people are wicked. A hankali ta share idonta, ta kai ta kalle yadda yake kuka sosai, gashi sai kallonsa ake. A hankali cike da jarumta ta ce, "Stop crying, I'm fine." Kallon ta yayi da jajayen idanun shi, ita ma ta shi take kallo a sanyaye. Lumshe ido yayi, wasu hawayen suka sake zubowa, ya ce, "I will tell Mommy and Big, sai sun rama miki." Ya sake kai hannun shi kan idanun shi yana kuka sosai. Murmushi ta mai, ta ji wani irin tausayin shi, ta ce, "Stop crying, people are looking at you. Let's go." Gyaɗa mata kai yayi a hankali, miyau na zubowa sosai, ya wani irin bata tausayi, ga wuyan shi da kafaɗar shi duk shatin tsintsiya. A hankali ta sa bakin gyalenta ta kai saitin bakin shi ta share mai miyan bakin. Lumshe ido ya, hawaye suka zubo mai. A sanyaye ta zara dan kwalin daga wuyan shi ta ce, "I said you should stop crying." Gyaɗa mata kai yayi, ya buɗe idanun da ke cike da ƙwalla ya ɗaura su akan ta. Da sauri ta ɗauke kai saboda yadda ta ji idanun shi sun sa gabanta ya faɗi sosai. Ta ɗaga ƙafa za ta yi gaba, ya riƙo hannunta gam. Da sauri ta juyo ta kalle, suka sake haɗa ido, ya sakin mata wani irin kuka mai tsima rai. Da sauri ta ce, "Menene? Why are you crying?" Kallon ta yayi cikin kuka sosai, kan shi da ƙirjin shi na mai zafi sosai, bai ma san me yake ji ba, ya kasa magana. Dan matsowa ta yi kusa da shi ta ce, "Menene? Tell me." Kafe ta da ido yayi yana kuka ba tare da ya magana ba, cike da damuwa, idanunta sun ciko sosai da kwalla. Ta ce, "Tell me, Adil, menene?" A hankali yana kallon ta da idanun shi da suka ja suna kyallin hawaye ya ce, "I love you, Hamida, my wife." Ko motsi kasawa ta yi jin abin da ya faɗin mata, sai ma wani irin kallon idanun shi take yi. A hankali ya kamo hannunta yana kuka yana lullumshe mata ido gwanin ban sha'awa, ya ce, "I love you, Hamida, and we will marry just like Mommy and Abi, right?" Shiru ta yi ta kasa magana, jikinta ya wani irin shegen sanyi tun daga kan yatsar kafarta. Lumshe ido ya yi, ya sake buɗe su, ya kalle ta a raunane kafin ya saki mata wani irin kuka. Ta tsanta ga yana mata kuka sosai, kukan shi ke taɓa mata rai. Da sauri ta gyaɗa mai kai ta ce, "Yes." Wani irin ware mata manyan eyes ɗin shi ya ce, "Yes, Hamida my wife, she will marry me like Abi and Mami na." Ye ye maganan yana mata yayi magana yana mata fari da ido yana juyawa. Tsayawa ta yi tana kallon shi sosai, ta ji tana wani irin tausayin shi. To wai mutumin da yake da lafiyan shi, me ya dawo da shi haka ne? Me ya maida shi haka? Hannunta ta ji ya fisgo, ya ce, "Let's go, za mu koma that mugu house ba ko?" A hankali ta karɓa hannunta daga riƙon da ya mata, suka ci gaba da tafiya. Bata ma san inda za su ba, gashi ko naira ɗaya bata da shi. Tafiya kawai suke, yana mata surutu yana ƙirga hannun shi yana nuna mata yana murmushi. Sosai yake wani irin farin ciki yana murna saboda ta ce mai yes. Sai tsalle tsalle yake akan hanya yana kallon fuskarta. Duk in suka zo wuce bishiyan fulawa sai ya katso ya bata, karɓa kawai take tana murmushi, amma matsalan da ke ciki ya wuce tunanin shi. Gidan da ta ɓoye jiya suka je, a tare suka shiga yana tsalle-tsalle. Pure water da ta gani a wurin ta ɗauka da sauri ta buɗe ta yi alwala. Adil da ke tsaye da ke tsalle-tsalle shi ma ya zo da sauri ya tsuguna yana kallon ta, sai leƙen fuskar ta yake. Turo mata baki ya ce, "Me too, zan yi alwala." Zaro ido ta yi ganin saura ɗan kaɗan ruwan, miƙa mashi ta da sauri ya karɓa yana murmushi ya ce, "Thank you, my wife." Ya faɗa yana nuna kanshi yana wani irin fiki-fiki da idanun shi, dimples ɗin shi na lotsa. Tashi ta da sauri, ta san tana kallon shi in yana mata irin abubuwan nan, don wallahi wani irin kyau da kwarjini yake mata ba na wasa ba. Karasawa ɗan filin ɗakin ta ta gyara ƙasan wajen da hannunta, sannan ta yafa ɗan kwalin kanta da kyau a jikinta, ta kabbarta sallah. Sai a lokacin ta ji zuciyarta ya rage mata nauyin da yake mata na kunci da azaba sosai. Yayi wani irin fayo kamar an kawar da damuwarta. Sallah ta yi, ta yi addu'a Allah ya bayyanar da yan uwan shi. Burinta kawai bai wuce ya ga yan uwan shi ya tafi gida ba, ita sai ta tafi gidan Anti Lami, yayar mama. Zuwa yayi shi ma ya tsaya a gefen ta ya fara sallah. Murmushi kawai ta yi ta ci gaba da addu'o'in da take yi. Jingina da bayan ta yi da bango, ta ɗaura kanta akan gwiwoyinta ta yi shiru, idanunta sun cika da ƙwalla sosai. Alamun mutum da ta ji a kanta ya sa ta buɗe ido a hankali. Haɗa ido ta yi da Adil da ya leƙo da kanshi yana wani irin kallonta. Ganin yadda hawaye ya cika idanuwanta ya sa duk ya bi ya damu. Zama ya a gefenta ya ɗaura hannun shi akan kafaɗar ta, ya wani irin ɗago kanta daga jikin kafafunta da ƙarfi. Kallon shi ta yi, shi ma kallon ta yake, ya ɗaura fuska sosai. A kukumbure ya ce, "Why do you want to cry?" Dan lumshe ido ta da sauri tana ƙoƙarin tura hannun shi daga kafaɗarta, ta kasa saboda yanda ya riƙe ta gam. Ji ta kan shi ya ɗau zafi, da sauri ya faɗa jikinta ya kai fuskar shi saitin nata.
A ruɗe ta buɗe idanunta da ke gab da zubar da ƙwalla, ta ce, "Adil, ka daina, stop, ka sake ni." Maƙe mata ka faɗa yayi, ya kai hannun shi ya ɗaura akan saman idanunta, yana leƙa idanun kamar mai son gano wani abu. Murya can ƙasa ya ce, "You won't cry?" Girgiza mai kai ta, zuciyarta na mata rawa sosai, ta ce, "No, no, I'm not crying. Kaga, kaga, ka ɗaga ni." Sai kuma ta saki kukan da ƙarfi sosai saboda yanda zuciyarta ke mata zafi. Ba ma ta san ta saki kukan ba, kawai kukan ne ya zo uncontrollable. Kaka ta kore ta daga gida, ba ta da gida, ina za ta? To, masu sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu tare da ci.